من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Kamar da muka saba haɗuwa cikin wannan jami'a ta ATBU a wannan masallaci mai albarka insha Allah don karanta littafi mai albarka na Hajatuna ila al-Ikhlas, ta'alifi na Fadilatu Sheikh al-Imam al-Khatib Muhammad bin Salih al-Munajjid hafizahullahu ta'ala. Bisa ga ikon Allah yau za mu tashi darasi na uku. Muna watan Rajab shekara ta 1427 hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Nawa ga wata? To 23 ko wani abu mai kama da haka. Ci gaba da darasi cikin littafin Hajatuna ilal Ikhlas, bukatuwar mu zuwa ga ikhlasi. Mu sani cewa hatta kalmar shahada, kalmar tauhidi ba ta cika sai ran da mutum ya waye gari Allah masa baiwa da ikhlasi ya kuma nisanci shirka. Muna masu roƙon Allah ya mana baiwa da ikhlasi ya ba mu ikon nisantan shirka. Mun san shurut na kalimatu shahada guda bakwai, sharuɗan kalmar shahada a cikin su akwai mai ikhlasi. Na farko al-ilmul munafi lil jahal, na biyu al-yaqin munafi lil shak, na uku al-qabul munafi lil rad, na huɗu al-inqiyad munafi lit tark, na biyar al-ikhlas munafi lil shirk, na shida as-sidq munafi lil kadhib, na bakwai al-muhabba munafiya li diddiha. Wannan guda bakwai sai dan adam ya mallake su ke zama kalmar shahadarsa ta daidaita. Muna masu roƙon Allah ya ba mu ikon daidaita kalmar shahada, kurakuran mu Allah ya yafe mana. A wannan zamani da muke rayuwa, bil haƙiƙa babu abun da ke da tsada a duniya kamar ikhlasi. Yin abu don Allah ya fi komai tsada. A dukkan addu'o'in da kake yi zuwa ga Allah ko nake yi zuwa ga Allah, ya dace mu ware kashi 80 cikin ɗarin lokacin abin da muke roƙon Allah shine Allah ya ba mu ikon yi don shi ya kashe mu akan gaskiya. Ba ka da abin da a duniya za ka samu ka yi nasara irin Allah maka baiwa da yin aiki don shi. Wanda suka fi mu ilimi, suka fi mu tsoron Allah, suka zo a cikin alqurun al-mufaddala radiyallahu anhum wa rahimahumullah, sun fi kowa tsoron ikhlasi, sun fi kowa tsoron kada su waye gare su yi aiki ba don Allah ba. Kuna ga wannan bil haƙiƙa al'amari ne da yake da tsada, yake da muhimmanci. Dole mu tsaya da addu'a da roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon yi don shi, Allah ya sa mu wanye lafiya. قال المصنف حفظه الله تعالى فضيلة الشيخ محمد صالح المنجد ya ce fadlu wujudul mukhlisin, falalan samun masu ikhlasi a cikin al'umma. Idan muka waye gari a cikin masallacin mu akwai mai ikhlasi, ko a gidanmu akwai mai ikhlasi, ko a anguwarmu akwai mai ikhlasi, ko a makarantar mu akwai mai ikhlasi, menene falalan da Allah yake babu dalilin samun wannan bawan Allah mai ikhlasi din?
Zama da mutumin kirki bil haƙiƙa iya da alkhairi. In kaga ka samu shirya a rayuwa, mafiya yawa dalilin sahibanta mutumin kirki ne. Haka in ka kauce wa hanya ka samu wata aƙida mai muni, za ka samu dalilin sahibanta mutumin banza bata maka aƙida. Kula ga wannan, nasara ko halaka tana ta'allaka da wa ka sahibanta ne. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce wa min fawaidil mukhlisin, iya daga cikin fa'idan masu ikhlasi, wa min al mazaya allati tuhfadu lil mujtama min ha'ula'i al mukhlisin, na kuma daga cikin fa'idodi falala kala kala da ake kare wannan al'umma, fa'idodi da ba sa lalacewa cikin wannan al'umma dalilin masu ikhlasi. Yace ga sunan mayali, kana da ababe masu zuwan nan. Ba ni farin ciki na ga ana kato ɗalibi bai da littafi. Littafin nan gaba ɗayansa nawa ne kuɗinsa? Tsadansa ₦100. Amma sai ga mutane suna zaune, wani ya iya tada bakin ba zai nemi littafi ba. Bai daga cikin ladabin koyon karatu. Na yi ta emphasizing, in muna karatu, musamman ababen da ba su fi ƙarfin mu ba, mu riƙa ƙoƙarin mallakan littafi. In akwai wanda ke da halin da zai saya wasu ya raba fi sabilillahi, jazakallahu khairan, zadahu Allahu ilman wa imanan wa ikhlasan wa tawfiqa. Malam ya ce ga ababen da masu ikhlasi ke sawa cikin al'umma na fa'idodi. An Mus'ab bin Sa'ad an abihi radiyallahu anhu annahu dhanna anna lahu fadlan ala man dunahu min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما ينصر الله هذه الأمة بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم وإخلاصهم. صحيح الجامع، حديث ندبو بيو دا 388. Wannan hadisi ya zo daga Mus'ab bin Sa'ad rahmatullahi alai, daga babansa. Waye babansa? Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Yace annahu zanna, lalle shi Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu yayi zato, anna lahu fadlan, lalle iya da falala, ala man dunahu, akan wanda yake koma bayansa, min ashabi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabbai, Allah ya kara musu yadda. Sai yana zaton to aini na fi wani falala. Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu iya da falala, babu kokonto. Na farko, mafi kololuwa, iya cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna, mutane 10 da Allah ya duba zuciyarsu tun a duniyance ya gane bayan Allah na ƙwarai ne, ya ba su certificate din shiga aljanna gobe kiyama. Baya ga wannan, iya da alaka ta jini da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Menene alakar su? Menene alakar manzon Allah da Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu? Na'am, Sa'ad bin Abi Waqqas a matsayin baffa yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a zalika, sai yana zaton ai iya da falala akan wasu daga cikin sahabbai. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce, ba haka al'amarin yake ba, dakata. Innama, abun sani kadai, yansurullahu hadhihi al-ummata, Allah yana taimakon wannan al'umma ne, bi da'ifiha, da mai rauni a cikinta. Jama'ar da kake gani masu rauni, Allah yakan taimaki wannan al'umma, ya karɓi addu'arta, ya yi jinkanta, saboda akwai wasu jama'a masu rauni a cikin mu. An ce rauni, ba raunin imani ba, raunin halitta ko raunin shekaru ko wani abu mai kama da haka. Su ko dalilin me ya ce bi da'awatihim? Da ababe guda uku. Na farko, bi da'awatihim, da addu'o'insu. Masu rauni in sun daga hannu sun yi addu'a, cikin sauƙi Allah ke karɓa. Su wane ne masu rauni? Na'am, a ciki ya dan kawo sharha, amma kafin mu zo ga wajen, su waye masu rauni? Nace ku ban masu rauni a shari'a: yara ƙanana, tsofi maza da mata, miskinai, da kuma marasa lafiya, jinyar da Allah ɗora musu ba dalilin su suka tsokano fushin Allah ba. Wannan su ne masu rauni. In ka ɗauki yara ƙanana, ai sun cika sharuɗan karɓan addu'a, ba su yi wa Allah laifin komai ba. Shi yasa manzon Allah yana son yara ƙanana, zai gansu ya musu sallama da shafa kansu, saboda me? Ba abin da suka yi wa Allah na laifi. Daga sun yi addu'a, addu'a ce ga yawa jini na wuce. Ko damuwa kake da shi, karkare na kanin ka shekaransa 7, 10, 11, 12, bai da zunubi a wurin Allah cikin ikonsa, roƙe shi ya maka addu'a. Masu rauni akwai mata, dukkan jinsin mace mai rauni ne.
Saboda manzon Allah cikin hadisi a Bukhari ya ce naqisatu aqlin wa dinin, suna da tauyayyen hankali da addini bisa ga tsarin halittar su masu rauni Allah ya halicce su. Wannan su ne sahun farko na masu rauni. Miskini da gajiyayye sukan zuwa sahu na biyu ne, amma asalin masu rauni yara ne da mata. Shi yasa manzon Allah ko da cikin hadisi na Imam Abu Dawud rahimahullah sai ya ce abughuni du'afa'akum hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Shin kuna zaton arzikin da Allah yake baku ma zai baku ne ba saboda dalilin masu rauni ba? Ai idan ba dalilin sai Allah hana ku arziki a rayuwa. Kula ga wannan matan da kake ɗaukan nauyin su, yara kaya da kake gani, Allah yana kare mana sharri da yawa dalilin waɗannan bayan Allah. Yara ba su yi Allah laifin komai ba. Idan zai turo makaman kare al'umma sai ta to akwai yara ba su yi laifin komai ba. Kuma alkawarin Allah ne ba zai dirka ki wannan al'umma ba dalilin laifi, matuƙar ana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allah li yu'adhibakum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Bid'awatihim da addu'arsu, wa salatihim da kuma sallolin da suke masu rauni. Yara ƙanana suna zuwa su yi sallah, musamman in sun kai shekara 7, game da hadisi a cikin sunan na Imam Abu Dawud da sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi ma ya kawo da cewa muru abna'akum bi salati sab'in wadribuhum li asharin wa farriqu bainahum fil madaji. Sannan wa ikhlasin da kuma ikhlasin su. Dalilin addu'a da sallah da ikhlasin masu rauni Allah yake taimakon wannan al'umma, taimako wajen bata ruwa, taimako wajen dora mu akan abokanan gaban mu, taimako wajen ba mu nasara a halin yaƙi, taimako wajen kare mu daga dukkan sharrin mai sharri, taimako wajen kare mu daga fushin Allah. Dalilin masu rauni Allah yake karewa. Muhallin shahid sai ya ce wa ikhlasi, akwai ikhlasin su da ikon Allah a ciki. Me dalili? To sai ka zo a gaba na gaba akwai talakawa suna shiga ciki, akwai tsofi duk suna shiga ciki. Na'am. Hadhihi al-umma fiha aqwiya. Malam Allah ya gafarta masa ya ce wannan al'umma cikin ta akwai masu ƙarfi. Akwai wanda kace ɗauki kilogram 500 na kaya sai ya ɗauka maka da ikon Allah. Wa fiha du'afa, a ciki akwai masu rauni. Wa fiha aghniya, a ciki akwai mawadata. Wa fiha fuqara'un, a cikin ta akwai talakawa. Wallahu azza wa jalla kaifa yanzur lil umma. To Allah ta yake kallon wannan al'umma din gaba ɗayanta? Kaifa yanzur lil umma, ta wani ɓangare Allah yake kallon mu? Yana kallon mu da idon rahama saboda masu kuɗi ne, ko saboda talakawa, ko saboda masu rauni, ko kuma saboda fakirai, ko kuma saboda masu ƙarfin jiki? Ta ina yake kallo? Min asbabin nasar, ta ɓangaren ba mu nasara, dalilan ba da nasara da me yake kallo? Ma ba malam ya ce me dalilin ba da nasara? Yace addu'afa, dalilin masu rauni fiha a cikin wannan al'umma. Masu raunin da muke renawa har ma ake iya walakantar da su, dalilin su Allah yake tunkuɗe mana musifu da azabu. Su ko mai dalili? Bi ayyi shay'in, da wani abu, bi salatihim, da sallarsu, wa du'a'ihim, da addu'o'insu, wa sidqihim, da gaskiyarsu. A hadisin bai kawo gaskiya ba, sai dai gaskiya na cikin ikhlasi. Haka kuma wa ikhlasin da ikhlasin su. Waɗannan ababe na masu rauni sai Allah yake taimakon al'umma dalilinsa. Li'anna al'adata, saboda al'ada, anna da'ifa, lalle mutum mai rauni, la yamliku kathiran min al-asbab, bai mallakan ababe da yawa, allati tadfa'uhu ila adam al-ikhlas, dake tunkuɗa shi zuwa ga rasa ikhlasi. Bai mallaka ababe da ke tunkuɗa shi zuwa ga rasa ikhlasi. Yaro ƙarami me ya dame shi a rayuwa? Sai ka dambe shi, yanzu me kake sha'awa a aljanna? Sai ce maka abin da ke sha'awa shine doya in ya shiga aljanna. Shi ba wa a duniya ba, a lahira ma burin su doya ne. Tunan ko a duniya ba za ka sa masa tirelan doya don kana da hali? In zai ga jirgin sama na gaske ba zai bashi sha'awa ba, ka bashi jirgi da zai riƙe, in ya taba shi sai tashi je gaba ya fara ya ɗauki kayan sa ya buƙata. Duk wata motar da kake shiga ba ta ba sha'awa, ka bashi motar da zai riƙa tura shi da kansa, ko ba zai bacci ba sai da ita. Wanda ita ce damuwarsa. Ɗana akwai Abdulrahman, akwai Ustaz ka min da magana ya manta motarsa a Birnin Kudu. Yar mota aka bashi mun da a Kano, yar karama motar. Mun tsaya Birnin Kudu mun yi sallah gidan wani amini na, sai aka manta ta. Har muka zo nan garin, motar da nake shiga na bashi, har yanzu bai yadda ba sai an ɗauko wacce ta Birnin Kudu. Duk bata wuce 200 ba, ta fi wannan.
Sai ya duba wannan babbar mota sai ce ba kaza da kaza, waccan kuma akwai wannan bata masa ba shi gaba ɗaya. Duk abin da zai dame ka kamar duniya bai dame shi ba. Yanzu za kamar ɗinkin sallah ba abin da dame shi, daga ya ci manja sai ya bata kayan. In ya gama sai ya kwabe sai ya zubar, sai dai a ɗauka a wanke, ba abin da ya dame shi. In ka hada masa da ne a da gwara ma yanzu da kwandala suka mutu, da in ka ba yaro nerar ƙarfe ka hada da takarda ta naira 20 ko 50 ne zai ɗauka? Karfen zai ɗauka. Wannan takardun duk ɗebe su, wannan yake buƙata saboda da shi yake ciniki, da shi zai sai balan-balan, da shi zai sai minti, in ya je wannan ake karɓa ba wancan ba. So da wannan ne damuwarsa. Ashe bai da ababen da su kai shi zuwa ga me yin wani abu na damuwa. Abin da ma kake bashi da yake da daraja bai dame shi ba. Su ne asalin a tastabdu ladhi huwa adna bil ladhi huwa khair, sai ka bashi mai alkhairin sai ɗauki ƙarami, shi yake buƙata. Ɗauki mata, su kansu mafiya yawa in ba yanzu da rayuwa ma take canja ba, ba su da ababen da ke indifa'in su zuwa ga buri na rayuwa. Kuma ko a yanzu abin da ke sa mata lokaci burin rayuwa akwai laifin maza, saboda shi namijin matar da ke da wadata za ta kashe kuɗin aljihunta ta masa shi yake buƙata, yake buƙata. Waccar bai ba da uzurin yar talaka ne ba ta masa, eh, ba ruwansa da ita. Wannan in ma haga ta buƙaci wani abu to za ta faranta maka ne saboda kai da wannan ake mallakan ka. Ɗauki masu rauni, talaka, sai ka same shi rigarsa ɗaya a duniya, in an yi sa'a ya zama iya da biyu ko uku, ba abin da ya dame shi. In ka ce mai damu sai ce abincin daren yau, na gobe da safe karya baya cikin dictionary sa, na yau da ita ce matsalar. In ya ci na dare yau bayi da kwabo ɗaya, zai kwanta ya bacci ya ishe shi, ya je masallaci a yi sallah, a tsaya nasiha ya zauna, a gama ya fito ka ɗauka a wadace yake, amma ba abin da ya mallaka. Ɗauki tsoho ne ya dame shi, idan bai gani sosai, kunnen bai ji sosai, gishiri in kasa bai jin ɗanɗanon, siga bai jin ɗanɗanon, mace ka kawo kusa da shi ba ta dame shi ba, ba abin da ya dame shi. Shi yasa ma nake cewa suna da ƙarancin ababen da ke sa su zuwa ga rashin ikhlasi. Kama kai yanzu kana son riga mai kyau, kana son hula mai kyau, agogon ma sai ka duba ina aka yi shi, hansar sai ka duba ina aka yi shi, motar ba ka son manual auto kake buƙata, TV ma kana da choice, computer ma kana da choice, gidan ma akwai test ɗinka da kake buƙata, komai aka zo gaban ka akwai test. To waɗannan ababen su suke tunkuɗa ka zuwa ga ƙarancin ikhlasi, saboda kana da test da yake kai ka zuwa ga wannan. To me rani wannan bai dame shi ba mafiya yawa, aktharuhum bai dame su ba, sai dai yan kaɗan da ba su da rabo a wurin Allah. Allah ya kare mu a cikin su. Wace walidhalika, saboda haka la tahtakiru da'ifan abadan, kar ka yadda ka walakantar da mai rauni har abada, kar ka walakantar da shi. Annabin Allah ya ce rubba ash'as akbar law aqsama ala Allah la abarra. Ga hadisi a Bukhari, za ka ga kansa yayi dukun dukun ba kowa ba ne, amma ya daga kai ya ce wallahi yau za a yi ruwa, sai Allah ya saukar da ruwa. Wallahi tallahi ya ce yau za a yi, sai Allah ya ba mu ruwa. Me dalili? Ba fa cewa Allah ba mu ruwa ba, a rantsuwa ya ce wallahi sai an yi. Mu duba kissa da nake ba mu ta Muhammad bin Munkadir, ta ishe mu hujja. Talakan da ya shigo masallaci, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sahabbai sun wuce tabi'ai, an yi ta addu'ar roƙon ruwa, an yi salatin sallah na istisqai har an gaji ba a yi ruwa ba. Ya zo yi sallar asuba, shi ba kowa ba ne, kawai an dai gan shi da bargo yake zuwa ya ɗan ya sallah. Muhammad bin Munkadir rahimahullah babban malamin hadisi ne, ya ce ina baya, bai san ina ganin sa ba. Wannan bawan Allah da ya bari gari ya dan waye ya tashi na fila raka'a biyu, wanda hadisi cikin sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah, manzo Allah ya ce in kai bayan kai asuba ka zauna kai su, kana da ladan aikin haji da umra cikakken lada. Man salla subha thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu ash-shams kana ka ajri al-hajj wal umra tamma tamma tamma. Wannan bawan Allah da ya gama nafila sai daga hannu ya ce ya Allah, talakawa al'ummar garin manzonka sallallahu alaihi wasallam sun zo sun roƙe ka ruwa kwanaki da satuttuka, Allah ba kai ruwa ba, wallahi tallahi Allah sai kai ruwa, wallahi Allah sai kai ruwa. Muhammad bin al-Munkadir rahimahullah ya ce nace kai wannan majnuni ne, mahaukaci ne, in ban da tabuwa ka ce wa Allah wallahi sai yayi. Yace bawan Allah bai san ya wallahi sai kai ruwa ce, sai ruwa ya sauko. Sai nace kuma lalle amruhu ajibun, al'amarin sa daban al'amari ne. Ya fita ya tafi gida a ɓoye, sanda ya gaba mai ganin sai addu'a mana Allah nuna wani ya gan shi. Shi yasa duk yadda ka ɓoye aikin alkhairi ba ka so a gani to sai Allah ya bayyana. Su shi yasa ɓoyen ma ko ka ɓoye sai Allah ya bayyana. So in ka bayyana kuma wani ɓangare sai bata maka aikinka. Don haka wannan bawan Allah da ikon Allah sai da gida. Muhammad bin Munkadir rahimahullah ya bi shi ga gida. Aka zo azhar ya fito ya azhar, aka zo asar har washe gari sai bi shi zai je neman tabarruki.
Ya zo ya same shi a fadarsa a ƙofar gida haka, ashe baduku ne, ya haɗa kayan dukanci, fata ne ake ta jima. Yana zuwa, Muhammad bin Munkadir rahimahullah ya ce, ka zo ama dukanci ne, kaza kaza, bismillah. Sai ya ce, ana zo ganka ne. Sai ya kira shi gefe, ya ce, bawan Allah, ka zo jiya masallaci kana wata addu'a, sai in ce kaman ka taɓo. Ya ce sai in ga gaban sa ya faɗi. Damuwarsa shine ashe yayi addu'a har wani ɗan adam a duniya ya gan shi, kuma har an yi ruwa. Gaban sai faɗi, ina gaya masa hankali da ya tashi. Ya ce da ƙyan na gudu na bashi saboda firgitar da na ga yayi. Ya roki Allah an yi ruwa, wani mutum ya gani a duniya. Ya ce hankali ya tashi, na zo masallaci, aka zo sallah ban ga ya zo bayan da baya rasa sahun gaba. Aka sake dawowa bai zo ba, aka sake dawowa an ga bai zo ba. Sai in je gida an ba shi haƙuri. Ina zuwa an tambaya, aka ce ai tun da ka zo wannan wurin ka kira shi gefe, kai daman neman ka muke, da ka dawo hankalinsa a tashe, da ka tafi bayan lokaci kaɗan muka neme shi muka rasa, muka shiga gidan duk kayansa ya ɗaibe ba komai. A tarihinsa Muhammad bin Munkadir rahimahullah yake cewa har ƙarshen rayuwarsa ba su ji labarinsa ba a duniya. Me dalili? Yaya za a yi roki Allah wata buƙata ha dan adam ya gani a ɗauka shi wani mai daraja ce? To a yau idan dan adam ya addu'a ɗaya aka karɓa, in ba a yi sa'a ba sai a fara ba shawarin ka buɗe shagon addu'a dukkanin ruka, har receipt ake za a zo ana yanka, sai ka yanki receipt ka zo ka yanka a yi kuɗi tukunna a auna, in ma baka da kuɗi a ce a je ka mu da mu ga jini na wuce ne, daga mun ake karɓa. Ina da al'umma za ta yi albarka? Su bayan Allah da suka fi kowa fada a wurin Allah tsoro suke ji, kar ma su yi ka gani. Addu'a fa shi ba kowa ba ne addu'ar, amma Allah ya karɓa. Duba kissar Sulaiman alaihi salam, fitowa roƙon ruwa yayi kawai sai ga tururuwa a kwance a ƙasa tare da kafafuwa sama, sai ya ce wa jama'a koma gida. Aka ce me ya ce? Qad suqina bi da'awati ghairina, an riga an shayar da mu dalilin addu'ar wasu mu. Yace tururuwa addu'a take tana roƙon Allah, Allah ba zai mai da addu'an ta ba, koma gida za a yi ruwa insha Allah. Hato hatta dabbobi suna cikin masu da Allah yake biya mana buƙata dalilin su. Ai irin ababen da ake wa addinin Allah karan tsaye a duniya, kai ka san musibin da Allah ke sauka akwai dalili. Dan wani ta'addanci ɗaya idan an ya kai Allah ya girka ki al'umma gaba ɗaya aliyaha safilaha. Sai dai wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Istighfari da muke zuwa ga Allah, Allah yana tunkuɗe mana musifu da shi. Mafhum? Tayyib. Da haka ma nake cewa kar ka walakantar da mai rauni, kaga mutum ya zo kayansa a yayyage ba kowa ba, kaga ya zo shi a cikin kaskanci, takalmin daban-daban, hularsa ka ganta a ta jajjeme, kafarsa ka ganta da faso ko kaushi, kar ka walakantar da shi, baka san darajarsa a wurin Allah ba. Irin wannan makaskantar ne za a zo filin kiyama a neme su, mutum mai girma shiga wuta, su kuma suna aljanna. Ya ce wa qalu malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Me ya faru ne ba mu ga jama'a da muke irga su a cikin ashararrun mutane ba, ba kowa ba, ba su zo wuta ba? Mutum ya tambayan kansa ina suke ba su zo wuta ba. Ashe a duniya ba kowa ba ne a wurin Allah, su wani abu ne. Duk inda ga mutum mai rauni, musamman mai tamassuki da addini, talaka ne, bai da gida, bai da komai, da kafa yake yawo, kayansa a yayyage, girmama shi, matuƙar bawan Allah ne. Mafhum? Tayyib. Idan kana taqiyan, malam ya ce in dai mai takawa ne wannan mai raunin, da sharadi in dai mai takawa ne. In kuma ka samu talakan da bai bin addinin Allah, ga hadisi a Muslim, manzo Allah ya ce ka ji tausayin mutane uku, daga cikin su akwai ailun mustakbir, talaka ne ba komai, ba sididi, ba sahara, sai tsabar girman kai. Shi kuma su ne suna daga cikin gawar farko a wutar jahannama gobe kiyama. Ba abin da ya mallaka a duniya sai faɗin rai. So shi yasa daman talaka gatansa bin Allah, Allah ya ba mu ikon bin sa. Fa innahu qad yakunu sababa nusratil ummati bihi. Wannan bawan Allah mai rauni taqiyi din iya zama dalilin taimakon wannan al'umma, dalilin rayuwarsa a cikin mu. Allah ya kare mu daga musifu dalilin wannan talakawa. Ikhlasi shi yake sa Allah ya tsayar da kowa a cikin musifa. Duba kissar Yusuf alaihi salam. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه كان من عبادنا المخلصين، إنه من عبادنا المخلصين. أمام الله فرا ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alayh ya ce Annabi Yusuf babu kokonto ya nufi matar ne, sai tuna girman Allah sai fasa. Me yasa ya fasa? Innahu min ibadina al-mukhlasina. Ikhlasi ne hana shi yin sabon Allah.
Ka yi yunkurin saba Allah, ikhlasi ya hana ka, daraja ne a wurin Allah, ba kaskanci ba. Saboda lada ma ake baka kayi yunkurin abun sabon Allah ko ta sha'awa, sabon Allah ko ta duniya, sai ka tuna girman Allah sai ka fasa. To a wurin Allah kai mai daraja ne. Dan ya ce wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Me dalili? Innahu min ibadina al-mukhlasin. Don haka kisar da ake cewa wa laqad hammat bihi laula an ra'a burhan rabbi la hamma biha, wannan bai tabbata ba wajen malaman tafsiri. Babu dama kai isbatin wannan sai da hukunci. Waye salaf ɗinka akan wannan fasara ɗin? Mafhum? Tayyib. Ikhlasun niyya yuhawwilu al'adata ila ibadatin. Ikhlasi yana sa abin da kai al'ada ne ma sai ya zama ibada a wurin Allah. Al'ibada, kamar yadda Sheikhul Islam rahimahullah faɗa, shine ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal amal adh-dhahira wal batina. Amma al'ada kuma shine abun da kuke kawai na garin ku da bai saba addini ba. Hidimar da kuke aure ne, a suna ne, wanda bai karantse wa shari'ar Allah ba, sunansa al'ada, al'ada al-muhakkama, kamar da Imam Shafi'i rahimahullah yake faɗa. To al'ada za ka yi ba ibada ba, saboda ikhlasi sai zama ibada a wurin Allah. Kai al'ada ka yi, mene da shi ibada? Ikhlasinka. Tasawwaru ayyuhal ikhwa, kusuranta wannan al'amari ya ku ƴan uwana. Madha yaf'alu al-ikhlasu? Duba yadda ikhlasi ke aikata abubuwan mamaki. Me ikhlasi ke aikatawa? Yace yuqallibu al-amala li ibadatin, yana canja ayyuka su zama ibada, aiki na al'ada ta zama ibada. Rubbama yakunu al-amalu suratuhu wahidatan, yana iya yiwa aiki surarsa ɗaya ne, walakin ajrul amilina bihi yakhtalif, sai dai ladan masu aiki suna sabawa. Aiki ɗaya ne, wane yayi, wane yayi, wane yayi, wane yayi. Kayi ne kuma dan wata manufa ta al'ada ko kuma wata manufa ta kusantuwa zuwa ga Allah. Mutane 10 sun yi, sai ladan wani fi wani auren Allah. Me bambanta lada? Ikhlasi. Mafhum? Tayyib. Malam ya ce fa masalan, misali, fi zawaji, cikin aure, alladhi yatazawwaj lil istimta' min al mubah, wanda yake yin aure don ya ji daɗi daga halal, manufarsa ya ji daɗi daga halal, makanuhu inda Allahi ghairu alladhi yatazawwaj li yu'iffa nafsahu. Matsayinsa ba ɗaya ba ne a wurin Allah da wanda yake yin aure don ya kame kansa daga zina. Mutane biyu ne. Wannan yayi aure ne saboda iya da bukatuwa ga me? Da mace kawai, dalilinsa kenan. Halittarta ta masa kyau, sai ya aure ta saboda ji daɗi da rayuwa da ita. Shi kuma wancan abin da ya sa aure, ya kai matakin da sha'awar mace a jikinsa in bai aure ba zai fara zuwa ga zina. Wa ya fi lada a cikinsu? Wanda ya dan nisantar da kansa daga sabon Allah ya fi wanda ya mai aure kawai don ya ji daɗi. Wanda ya dan kariya daga zina ya fi lada. Amma aikin menene? Aiki ɗaya ne aiki. Me bambanta? Niyya. Menene niyya? Ikhlasi. Misali sai ma ne kawo maka misalai masu kyau guda biyar. Na farko ce fa hunaka man yatazawwaj lil istimta' min al mubah, akwai wanda yake yin aure don ya ji daɗi da halal na mace. Wala shay'a fi hadha, babu laifi a wannan. Mutum ya aure don ya ji daɗi da mace, matuƙar musulma ne ta cika sharuɗan aurenta, ya halatta. Na biyu, wa hunaka man yatazawwaj li yu'iffa nafsahu, akwai wanda yake yin aure don ya kare kansa daga sabon Allah, kada yi zina. Na uku, wa hunaka man yanwi bizawaj idafatan lidhalika ifa'a zawjatihi, akwai wanda yake daura niyyar aure don ya jingina bayan kare kansa daga zina, yayi ƙoƙarin kuma kare matar ita ma kar ta yi zina. Shi yana tsoron kare fada zina, sai ga waccar baiwar Allah ne ta samu gana ce wani environment da in ba samu kariyan Allah ba duk kokarinta shedan zai fi karfinta. To shi yana son kare kansa, yana kuma so ya aure ta ita ma don ya kare ta kar ta yi zina. To a nan gurin kaga ai yafi wanda kawai yayi don maslahar kansa kada shi yayi zina. Duka aikin menene? Aiki ɗaya ne. Me yake bambanta lada? Niyya. Menene niyya? Ikhlasi. Kawai ai daman innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kowa iya da niyya. Me yake sa niyyar wanda fi wani? Ikhlasi ke sawa. Na huɗu, wa hunaka man yaf'al ibtigha alwalad alladhi yakthuru bihi hadhihi al-umma. Akwai kuma wanda yake aure saboda al'ummar nan ta yi yawa, kamar yadda hadisi ya faɗa a cikin Littafin ainihin Musnad na Imam Muhammad rahimahullah, tazawwaju alwadud alwaluda fa inni mukathir bikum al-umam yawm al-qiyamah. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadisi ne hasan cikin littafin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar sabil. Sannan na biyar, hunaka mai yanwi al-infaqa ala zawjatihi wa auladihi. Akwai wanda kuma yake aure, niyyarsa kawai shine dan ya riƙa ciyar da iyalin ya samu lada, ya haifi ya riƙa ciyar da su, shine niyyarsa. Wa hadha al-infaq fi sabilillah, malai ya ce wannan infaqi dan Allah yake niyan yi. Hal haula ajruhum sawa? Yanzu duk wannan guda biyar da muka kira, ladan su ɗaya ne? Aljawabu la, amsa ya ce ladan ba ɗaya ba ne. Limadha? Me yasa? Ma anna hadha tazawwaja, na farkon yayi aure, wa hadha tazawwaja, na biyun yayi, kulluhum fa'alu nafsa shay'i, dukkanin sun aikata abu ɗaya ne, wa huwa zawaj, shine aure. Fa zawaju suratuhu wahidatun, auren sura ɗaya yake da shi. Walakin ma huwa sababu tafawut fil ajr? Me ya bambanta lada idan a wannan wuri? Aljawabu, amsa ya ce anniya, niyya ce ta bambanta. Wanda ya faɗa niyya kuma ya tsarkake zuciya a wurin Allah ya fi wanda ya takaita niyya kuma aka same shi da ƙarancin ikhlasi ko ba ikhlasin gaba ɗaya. Don haka anniya annabi'a min al-ikhlas, niyya abu ne da ke bulbulowa daga cikin ikhlasi. In ka ga niyya ta yi kyau, to daga cikin ikhlasi take bubbugowa, take fitowa da ikon Allah. To idan akwai ikhlasi sai ga niyyar ta yi kyau, in ba ikhlasi sai niyya ta ɓaci. Shi mai ikhlasi duk aikin da kai na alkhairi ko kuskure kai na shiri, tunaninsa na farko alkhairi kake nufi, saboda zuciyar haka take. Ko kuskure kai sai tsammanin alkhairi kake nufi, kuskuren ya faru. Wanda ko bai da ikhlasi, niyya ta ɓaci, ko alkhairi aka yi to sharri yake fasarawa. Duk yadda aka yi alkhairi to shi aurensa sharri ne. Mafhum? Tayyib. Misalin akhar, wani misali na daban bayan na aure, ana husn malam ya ce mu ɗauki wanka, ka gane yadda niyya ke sabawa. Sai kawo mana wasu misalai a taƙaice a nan kamar guda huɗu. Yace na farko, minan nasu mai yaghtasil tanazzufan, a cikin mutane akwai mai yin wanka don ya tsaftace kansa. Sannan baya ga wannan, wa izalatan lil aqzar, da kuma niyan gusar da kazanta, wal awsakh, da kuma Dauda. Niyyarsa shine gusar da waɗannan ababe. Na biyu, wa minhum man yaghtasil tabarrudan, akwai mai yin wanka don jikinsa ya ji sanyi, ana zafi sai yi wanka. Na uku, wa minan nasi man yaghtasil mudawatan, a cikin mutane akwai mai yin wanka saboda matsayin magani ya ɗauki wanka. Faqad yakunu bihi humma shadida, yana iya akwai zazzaɓi mai tsanani tare da shi, yana da fama da fiba. Na huɗu, wa minhum man yaghtasil lil jumu'a, akwai wanda ya wanka na juma'a. Mun sami misali nawa? Guda huɗu a cikin wanka. Sai ce aljawabu, amsa a nan, idan muka tambaye kanmu wane ne ya fi lada, fa ayyuhum afdal, wa fi falala, fa ayyuhum afdal, sai ce aljawabu, amsa, alladhi yaghtasil lil jumu'a, wanda yake wanka dan juma'a ya fi lada a wurin Allah. Ya fi wanda ya dan gusar da kazanta, ya fi wanda ya dan sanyi, ya fi wanda ya yi dan zazzaɓi, saboda hadisi ya karantar da zuba ruwan sanyi a jikin mai zazzaɓi. Ga kuma hadisi wankan juma'a. Menene matsayin wankan juma'a akan wanda yake baligi? Kauli rajihi wajibi ne, saboda hadisi Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah. Fiyayyen halitta tsira da aminci saboda gare shi ce ghusl yawmil jumu'a wajibun ala kulli muhtalim. Wanka ranar juma'a wajibi ne akan duk wani mai mafarki. Akwai hadisin da ya ce ba wajibi ba ne, hadisin Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah ko da kuma Imam Muhammad rahimahullah, rawahu al-khamsa, da yake cewa man tawadda'a yawmal jumu'a fa biha wa ni'mat. Ke cewa man tawadda'a yawmal jumu'a fa biha wa ni'mat wa man ittasala fal ghusl afdal. Wannan hadisin shi ya kawo sauƙi. Imam al-Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma sun ɗauke kai daga hadisin saboda ganin yayi mu'araba da wancan hadisi ingantacce. A cikin maratib na at-ta'dil ko maratib na tarjihi da ake bi shine mataki na uku. Na farko jam'u bainahuma, na biyu an-nasikh wal mansukh, na uku at-tarjih. So zaka sun yi tarjihi. Wallahu ta'ala alam. Malam ya ce al-ghusl wahidun, wanka dai ne. Wa hadha yatarawwash jami'ahum bil ma, kowa yana game jikinsa da ruwa gaba ɗayan su, kowa ya wanke jikinsa da ruwa, amma duk da haka akwai wanda ya fi lada.
Walakin hadha ar-rajul lahu ajr akbar, wannan mutum iya da lada da yafi girma, li'annahu nawa bi ghuslihi al-jumu'ata, saboda niyyarsa na wanka shine saboda juma'a, aw ityan al-masajid, aw bi ghusl al-jumu'ata aw ityan al-masajid masjid, ko kuma dan ya je masallaci, wa huwa nadhifun, alhali yana mai tsafta, likai la yu'zi al-muslimina, saboda kada ya cutar da ɗan uwansa musulmai, aw ghusl al-janaba, ko kuma niyyar sa yayin wanka ya ɗauke janaba, wa nahwa zalik, da makamantan wannan. Wannan shi fi lada. Nassin abu ɗaya suka yi, amma da niyya ta saba sai zama ladan ya saba. Ma dama annahu nawa qurbatan wa ta'atan bi hadha al-ghusl, matuƙar ya daura niyyar qurbatan kusanta wa ta'atan da biyayya bi hadha al-ghusl da wannan wanka, fa hawwalat adatuhu ila ibadatin. Anan wurin wanka al'ada ne, to yanzu ya koma ibada. Me dalili? Yu'jaru alaiha, har ma za a bashi lada akan wannan da ikon Allah. Yanzu wanka yayi amma ya zama ibada, ya gusar da dauda a jikinsa don ya je ya sallan juma'a, amma dai yayi da niyyar juma'a ne. Li ajali da yakunu ma'ajuran inda Allah azza wa jalla, insha Allah zai zama mai samun lada a wurin Allah. Mafhum? Tayyib. Misalin akhar, misali na gaba, mun sami misali biyu, sai na uku ya ce tarku ta'ami, barin abinci. Minan nasu mai yumsik an ta'ami, a cikin mutane akwai wanda yake barin abinci ya kici. Al'ana a yanzu mu ɗauki wasu misalai. Ba'dun nasu yadullu anna niyyata fil fi'li faqat, sashin mutane sukan yi zaton niyya tana tafi ne cikin aikata aiki, ya'ani ya tazawwaj, zai yi aure, yaktasil, zai yi wanka, lakin nan niyyata, a tunaninsa lalle niyya, lakin niyya, sai dai ya sani cewa lalle niyya laha ta'thirun kabirun fi tarki aiban, tana da tasiri mai girma a cikin bari ma. Niyya ba a cikin aikatawa kai take tasiri ba, amma bari tana da tasiri. Yin aure aiki ne ko bari? Aiki ne. Yin wanka aiki ne ko bari? Aiki ne. To a cikin barin aiki ma akwai inda niyya ke da tasiri. Na'am. Yace kama anna laha asaran fil fi'l, kamar yadda take da tasiri, falaha asarun kazalika fit tarki, haka da ikon Allah tana da tasiri cikin barin aiki ma. Kaifa, ta yaya zai faru? Sai malam ya kawo salo kyau a taƙaice kamar guda biyar. Yace minan nasi mai yatruku ta'ama tadawiyan, a cikin mutane akwai wanda zai ki cin abinci, zai bar abinci saboda a matsayin magani ne rashin cin abincin. In aka yi mutum yanzu operation, ana ba shi damar cin abinci da gaggawa, sai a ce bari, ashe ya bar abincin don a matsayin magani ne. Hatta yushfa min mardihi, har ya warke daga jinyarsa, wa qata aw wa kita, ya kuma samu ƙarfi da ikon Allah. Na'am, na farko, minan nasi man yatruku ta'ama, a cikin mutane akwai wanda ke barin abinci himyatan hatta la yusibahu maradun, ya bar abincin don a matsayin protection ne gare shi kada ciwo ya kama shi. Akwai abincin da mu da ya ci sai riƙa fargaba, kamar kwanakin baya a ƙasar nan an rudar da mutane akan bird flu, kuma duk da bayan tattan flu ne sai aka ce wai bird flu. Wai aka yi ta mana mutane cin tsuntsaye ne kai, subhanallahi. Makirkiran kaji ta kai ta magana, mutum yana gani kaji na da aka fara guduwar su a garuruwan nan. Akwai wurin da zaka je ka sai kaza lafiyayya nawa? ₦50, jazakallahu khairan. Na dan yi tafiya na dan ga kauye a kawo, sai mutum ya ɗebo gara masa. Ina ji ne gaskiya a haƙuri, a rayuwar ban ci kaji a duniya irin wannan ba a rayuwa ta gaba, don ta fi masara a raha a lokacin. Daga baya sai kowa ya gane. To mutane mutum kawai daga haka sai ya gudu. Wani ya tambaye mana an ce in wai kun ji Kano ta ma a hanya ana kamuwa, shi in ya hango kaza sai ya kauce ya canja hanya. Ina ji ai na yi magana mai tsawo a karatun gwallaga a lokacin. To wani zai bari abincin ne saboda wai kare kamu da cuta. Akwai cutar da ake iya kamuwa da ita, amma akwai wanda aka zo da matsayin barazana. Mun gode wa Allah, Allah yakan sa wasu a cikin masu basira su gane mana. In an gane kuma sai mu ki aiki da wannan. Duk yadda ake da gonar kaji a Otafam, babu ɗaya da ta kamu.
Wato shi bird flu da ya zo sai kewaye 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 sai ta hota. Kai, subhanallah, Allah bai sa a ƙara hankali. Na biyu, wa minan nasu man yatruku ta'ama tadawiyan hatta yushfa min mardihi wa kita. Akwai wanda yake barin abinci a matsayin magani ne, kamar da aka masa operation, har ya samu sauƙi ya yi ƙarfi da ikon Allah. Na uku, wa minan nasu man yatruku ta'ama bukhlan hatta ala nafsihi. A cikin mutane akwai wanda yake barin abinci a matsayin rowa har ya hana kansa, iya da kuɗin ba zai iya sayan abincin ba, shine ake cewa shuhu. Ka'idan albukhul shine za ka yi wa kanka sai dai ba za ka yi wani ba, amma a shuhu kuma shine rowar ta wuce wani, kanka ma kana wa kanka rowa. Kamar da za a ce mutum yana ƙauye, ga abincin amma ga shi nan a auna a ce yana da ciwon yunwa, ba zai cin ba. Ga dabbobin sai a auna jikinsa a ce ba mai ba jini, amma ga dabbobi sun fi 100, ba zai iya ci ba. Allah ya gafarta masa. Shi ya ki cin abincin ne kada kuɗinsa ya ƙare. Na huɗu, wa minan nasu man yatruku ta'ama li adami mailihi ilayhi. Akwai wanda yake barin abinci saboda abincin bai dame shi ba, bai karkata ga abincin ba, wa adami ta'alluqihi bihi, da kuma rashin alaƙa sa da abin, la yashtahihi, abin bai damun sa. Kamar ne yanzu ka kawo miyar shuwaka, kaga yi abin da yaran da ita. In aka ce mun shuwaka magani ne, wani mai magani ya bayanin cewa in kana da matsalan kaza in ka ci zaka warke, to a babin magani Isa zai ci shuwaka. Amma a babin abinci fikihu na bai iso wurin ba har yanzu, dan ɗaci ne wannan, ban iso ba sai dai ran da Allah ya sa ni iso. Amma magani dai ko yanzu insha Allah in ina da buƙata zan sha, amma a abinci no. Na biyar, wa minan nasu man yatruku ta'ama siyaman li rabbil alamin. A cikin mutane akwai wanda zai bar abinci matsayin azumi ne zuwa ga wanda ya halicci duk duniya da abin da ke cikin ta. Fa ayyuhum aktharu ajran, wa yafi girman lada? Don haka mai azumi babu kokonto ya fi. Malam ya ce fa idan kuna ya hasulul ajr ala tar, kaga an samu lada dalilin bari. To niyya na da tasiri a cikin aikatawa, haka akwai tasiri a cikin barin aikatawa. Mafhum? Tayyib. La yahsul al-ajr ala al-fi'l, a nan kaga babu lada cikin aikatawa, sai dai akwai lada cikin bari. A cikin Ramadana wani lafiyarsa kalau sai dinke da abinci, akwai lada? Sai dai ma ya ɗauki zunubi in dai akwai azumi a kansa. To amma kaga wanda kuma ya bari fa shi yake da lada. So da haka niyya na shiga cikin aikata kuma tana shiga cikin rashin aikatawa. Kowanne sai a sanya shi a cikin gurbinsa. Wa li kulli wujhatin huwa muwalliha. Na'am. Bi ayyi shay'in, da wani abu lada ya auku? Aljawabi bin niyya, da niyya. Mutane biyar ne. Wannan ya ƙi cin abinci da tun daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, sai bayan an yi magariba ko an kira magariba ya ci abinci. Me dalili? Ta dawo nan magani ne. Dalilinsa shine in ya ci abinci an mar operation zai kawo damuwa. Iya da lada cikin bari? Bai da lada kai tsaye. Wancan ya bari, dalilinsa shine abincin da ke garin baya ci, ba wai haramu ba ne, shine bai ci. Wataƙila buski ne a garin shi ko bai bukatan buski, ina zanna, ko kuma amala ne a Ilorin ya samu kansa, bayan wannan ba abinci bai ci, ko garin kwaki ne a ina. Wani ya ce oke na kada wani ya ji ka gwaza daga kowa da inda zai samu kansa. Idan muka kula a nan wurin, shi ma wannan ya bar abincin a matsayin ne bai ci tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana. Na uku, shi kuma da ikon Allah ya bar abinci saboda tsabar rowa bukulu wa kansa, tun daga fitowar alfijir har faduwar rana bai ci ba. Na huɗu, ya bari saboda abincin bai dame shi ba ne, kwata-kwata bai dame shi ba, tun daga fitowar alfijir har faduwar rana kuma bai samu abin da yake so ba. Na biyar, ya bari daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana dalilin azumi. A ciki wa yake da lada? Hudun can a zahiri ba lada, wannan shi yake da lada. Kuma sun yi abu a lokaci ɗaya ne, shine daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana kowa ya imsaki ya kame daga cin abinci. A shi kenan kaga kun yi aiki ɗaya ne, amma niyya ta saba, kai ka samu lada, sauran suka rasa. To yi ababe da dama rashin niyya ke sa ka rasa lada. Kamar da malai ya mana a baya, Wani ya gina islamiyya, ya gina masallaci, ya yi makabarta fi sabilillahi, ya yi gidan marayu, ya ɗauki nauyin ɗalibai su yi karatu. Kai baka da halin yi, sai ka zauna ka je kai su da suna ƙoƙari wallahi, kai kaman ba neman kuɗin yayi ba. To a nan ka kare kawai, ya gama da kai. In kana so ka samu ran me za ka yi? Sai ka ɗaura a zuciyarka kai mai niyya bil ikhlas. In na samu dukiyar nan, masallacin da yayi, makarantar da yayi, taimakon marayu, makabarta, scholarship da yake bayarwa, insha Allah zan yi nassin abin da yake ko na ƙara. Allah ya ɗauki rayuwarka baka samu daman wannan ba, akwai lada ko babu? Manzon Allah ya ce ajruhuma sawa'un, ladan su auren Allah daidai wa daidai ne, babu bambanci. Babu bambanci a wurin Allah da shi da kai da baka yi ba ɗaya ne. Me dalilin? Niyya. Menene niyya? Ikhlasi. A shi kenan rashin niyyar alkhairi ka sa ka yi asarar lada mai yawa a wurin Allah baka sani ba. Duk aikin alkhairin da ka gani da gaske ba da wasa ba, ka gamsar da kanka in ka samu kuɗi insha Allah ta'ala za ka yi. Sai ya zama wanda ya aikin biliyan 10, sai Allah ya baka ladan aikin biliyan 10 bi niyyatika bil ikhlas, saboda niyyarka da ikhlasi Allah ya baka. Dan manzon Allah ya ce ajruhuma sawa'un, ladan su ɗaya ne a wurin Allah. Duk aikin da wani na alkhairi kana son yi baka samu halin yi ba, a wurin Allah ajruhuma sawa insha Allah. Mafhum? Tayyib.